Barkanku masu sauraro, barkanku da wani gagarumin dare da manyan biranen duniya suka gaza rintsawa. Wani dare da lokaci ya tsaya cak, inda maƙogwaron miliyan 40 mutanen Morocco gami da ɗaruruwan miliyoyin muryoyin Larabawa da 'yan Afirka suke riƙe da numfashinsu a lokaci guda. Masu sauraro, yau fa ba wai magana bane kan wani wasan ƙwallon ƙafa na gama gari. A'a, muna magana ne kan gagarumin yaƙin Monterrey. Muna magana ne kan gasar cin kofin duniya na 2026, inda tarihi ya nuna ba sani ba sabo ga rago, kuma jiji da kan Turawa ya wargaje ƙarƙashin sahun wasu jajirtattu ɗauke da wani mafarki a zuciyarsu. Shin masu sauraro, kun tuna da wani ɓacin ran da aka samu a gasar cin kofin Afirka? Shin kun tuna da shakku da zarge-zargen da suka dabaibaye wannan tawaga lokacin da Coach Muhammad Wahaibi ya karɓi ragamar wannan jirgi? Mutane da yawa sun wannan matakin da cewa wata tafiya ce kawai ta kashe kai. Ta yaya coach zai jagoranci tawagar da ta ƙunshi manyan taurarin duniya, sannan ya haɗa ta da matasa 'yan ƙasa da shekaru 18 irin su Ayyub Bouaddi domin tunkarar ƙasashen da suka fi kowa ƙarfi a fagen ƙwallon ƙafa? Amma Wahaibi, wanda ya kafa tarihin nasara da matasan Morocco, ya san wani sirri da mu ba mu sani ba. Ya san da cewa zaki yakan yi jinya, amma sam ba ta zama ajalinsa. Amma bari mu shiga filin wasan na Monterrey a ƙasar Mexico, inda kowa ke jiran ya ga injinan nika na da koraye suna cinye ciyawar filin kamar wata wuta. Masu sauraro, ƙididdiga fa san ba ta ƙarya. A ɓangaren riƙon ƙwallo kawai, Morocco ta kai kashi 70, har ma ta haura kashi 90 a ƙarin lokaci. Sannan yawan passes, Morocco sun haye da guda 780, yayin da Holland ke da guda 356 kacal. Ƙwararren passes kuma ya kai kashi 92. Ba wai suna tsaron gida ba ne suna jiran kuskuren abokan hamayya. A'a, suna rera waƙar ƙwallo ce ta musamman da ta tilasta wa 'yan Holland ja da baya cikin tsoro da fargaba. Sai dai a daidai minti na 72, sakamakon kuskuren masu tsaron baya na farar ɗaya, tauraron Holland Cody Gakpo ya jefa ƙwallo cikin raga. Hakan na nufin Holland ta yi nasara da ƙwallo guda ɗaya. Shiru ya mamaye filin wasan, sannan yanke ƙauna ya fara shiga zukata. To amma shin wannan shine ƙarshen labarin? Masu sauraro, 'ya'yan zakin Atlas ba su ɗaga farar tuta ba. Amma bari mu yi tariyar wasan zuwa minti 91, inda aka samu crossing mai ɗaukar hankali daga ɗan wasan canji Shamsuddin Talbi ya tashi a sararin samaniyar Monterrey. Sannan aka samu wani kyakkyawan tsalle daga gunguman mai tsaron baya Isa Diop, ya daka tsalle sama da kowa yadda ki ƙwallon da kansa don ya tarwatsa ragar Holland. Nan fa wata gagarumar fashewar murya ta tashi tun daga Morocco, Tunisia har zuwa Benghazi. Wannan ƙwallon ta dawo da ruhin rayuwa cikin gangar jiki. Wasan ya tsawaita zuwa ƙarin lokaci na minti 30, wanda ya zama wata azabar jiki da gajiya. Daga nan kuma muka kai ga bugun penalty, wato bugun taɓa jijiya da kuma ɗimauta. Morocco ta buga da farko ta ɓarar yi wa mai bugun ƙwallon kallon ƙurulla mai huda zuciya, sai a ƙarshen sakan ya yi tsalle kamar wata damisa. Ya cafke ƙwallo biyu cikin ban al'ajabi, wanda ya sa magoya bayan Holland suka yi tsit cikin wata irin fargaba. Tun daga nan ragamar wasan ta dawo hannun 'yan Morocco, kuma lokaci ya yi na bugun ƙarshe mai yanke hukunci. Ismail Saibari, ɗan wasan da ke zubar da jini a mintunan ƙarshe, amma ya ƙi amincewa ya fita daga filin wasa. Bari mu ɗan tsaya a nan kaɗan, domin akwai wani abu mai muhimmancin gaske kuma dalilin da ya sa muka kawo muku labarin wannan ƙwallon. Ismail Saibari, babban ɗan wasan Morocco, ya ruga da gudu ya rungumi wata mata tana rera kuka. Shin kun san wace ce kuwa? Wannan ita ce mahaifiyarsa. Wannan kuka da take yi ba wai kukan murnan cin wasa ba ne kawai, kuka ne na raɗaɗi da tabon shekaru 20. Tun yana yaro ƙarami an tabbatar da cewa Ismail yana ɗauke da cutar amosanin ƙashi, wato rickets, da kuma nakasa ta lanƙwashewar ƙafafuwa. Sun gaya wa mahaifiyarsa cewa ɗanki ba zai taɓa iya tafiya ba, amma ba ta karaya ba. Yaron ya sanya takalman ƙarfe masu nauyi kuma bai fara takunsa na farko ba sai da ya cika shekaru 2 a duniya. Yayin da ya girma kuma, an kore shi daga makarantar horar da ƙwallo da hujjar cewa ya cika ƙiba sosai. Amma sai dai masu sauraro, waɗannan ƙafafuwa da suke sanye da sarƙar ƙarfe su ne ƙafafuwan da suka harbo Holland waje da gasar cin kofin duniya, sannan suka jefa Morocco cikin kundin tarihi. Wannan nasara ta zama kamar wata girgizar ƙasa. 'Yan wasan da aka haifa a Holland, ƙwararru wajen buga ƙwallo wanda suka san sirrinta.
Yau ga wasu wanda addu'ar iyaye ta rako su sun zo har cikin ƙasarsu sun ba su mamaki. A yau, masu sauraro, Morocco ba wai kawai wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ba ce, wani babban maganaɗisu ne da ke jan hankalin 'ya'yanta ta hanyar ingantaccen tsarin wasanni da kuma ɗumin soyayyar ƙasa wadda ba ta taɓa watsar da nata. Wanne irin dare ne wannan? Kuma wanne irin jigo ne na matasa da suka tsallake shingen injinan niƙan Holland suka kuma nuna wa duniya cewa ƙwallon ƙafa bata damu da tsoffin taswirorin nahiyoyi ba. Tana amincewa ne kawai da waɗanda suka zubar da gumi da jini a saman koriyar ciyawa. Yaƙin Monterrey ya kawo ƙarshe, kuma abin da ke tafe da yardar Allah zai fi haka girma. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.